أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na suratu Yasin. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 12. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce mu muke rayar da matattu, ma'ana mu za mu tayar da duk waɗanda suka mutu a ranar alkiyama. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce kuma mu muke rubuta duk abin da suka gabatar da kuma abin da suka bari zai bi su a bayan rayuwarsu. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce kuma komai da komai mun kiyaye shi, mun rubuce shi a cikin lauhul mahfuz. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 13. Allah ya mana jagoranci ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa drib lahum mathalan ashabal qaryati. Allah ya ce ka buga ma al'ummarka misalin ashabul qarya. Wannan ashabul qarya iya abin da alqur'ani ya ce ashabul qarya, cewa sunan garin kaza ne ko sunan garin kaza ne, ma anzalallahu biha min sultan. Allah ya ce Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati. Allah ya ce ka buga ma al'ummarka misali na ashabul qarya, ma'abuta wata alƙarya, mutanen wata alƙarya. Allah ya ce ka ba su misali da ashabul qaryati. Jama'a, mun fahimta? Wannan yana daga cikin tsarin Allah wajen ma mutane wa'azi. Sai a buga maka misali da wani abu da ya faru tsakanin mutane biyu ko ɓangarori guda biyu ko waɗansu ƙungiyoyi guda biyu, da yadda ƙarshen al'amarin ya ƙare, da wadda ya yi nasara da wadda ya faɗi. To kai kuma sai ka ɗauki darasi a cikin kokuwar da aka yi. Allah ya ce wadrib lahum mathalan ashabal qaryati. Allah ya ce ka buga musu misalin mutanen wata alƙarya, idh ja'a al mursalun, yayin da manzanni suka zakke ma wannan alƙarya domin su mata wa'azi. Allah ya aiko su, ya ce su je su wa'aztar da mutanen wannan alƙarya. Allah ya ce id arsalna ilaihim ithnaini, yayin da muka aiki manzanni biyu zuwa ga wannan alƙaryar su je su ma mutanen alƙaryan wa'azi, fakazzabuhuma. Allah ya ce mutanen alƙaryan sai suka ƙaryata waɗannan manzanni guda biyu. Allah ya ce fa'azzazna bi thalithin. Allah ya ce sai muka ƙarfafi waɗannan manzanni guda biyun da na uku. Da biyu suka je suka yi wa'azi, aka ƙi a karɓa, aka ƙaryata su. Allah ya ce fa'azzazna bi thalithin, ai qawwaina kuma bi thalithin. Allah ya ce sai muka aiko manzo na uku, sai muka haɗa. Kaga yanzu alƙarya ɗaya ce aka aiko manzanni uku a cikin ta. Alƙarya ɗaya ce a lokaci guda tare ma suka zo guda biyun farko da aka ƙaryata su, sai Allah ya aiko na uku, ya ce shi ma ya zo ya taimake su da da'awa, kuma a cikin alƙarya ɗaya. To amma za ku ji kissar duk alƙaryar manzanni uku, amma mutum ɗaya ya yi imani a cikin alƙaryar. Mutum ɗaya ya yi imani. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayyal umamu. Annabi ya ce an bijiro mini da al'ummomi na gansu, an mun faretin annabawa da al'ummominsu. Wani screen aka sawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallo, annabi wane zo ya wuce, annabi na kallonsa da waɗanda suka yi imani tare da shi, wannan annabin ya wuce. Annabi ya ce uridat alayyal umamu, an bijiro mini da al'ummomin da suka shuɗe. Annabi ya ce na gansu. Fara'aitun nabiyya wa ma'ahu rahad. Annabi ya ce na ga wani annabi, mutanen da ke tare da shi ba su wuce 7, 8, 9 zuwa 10 ba. Da'awa aka yi na tsawon shekara da shekaru, amma mutanen 'yan kaɗan. Wannabiyu ma'ahu rajul. Annabi ya ce na ga annabin da shi da mutum ƙwaya ɗaya. Duk al'ummarsa da aka aiko shi zuwa gare su, mutum ɗaya ya karɓi aikin Allah. Wannabiyu wa laisa ma'ahu ahadun. Annabi ya ce na ga annabin da ya wuce shi kaɗai, ko mutum ɗaya shi bai amsa mishi, ko mutum ɗaya bai amsa mishi. To kaga wannan alƙarya manzanni uku Allah ya aiko mata. Id arsalna ilaihi muthnaini, Allah ya ce yayin da muka aika manzanni guda biyu zuwa ga wannan alƙarya, zuwa ga mutanen wannan alƙarya, fakazzabuhuma, Allah ya ce sai suka ƙaryata waɗannan manzanni. Fa'azzazna bi thalithin, Allah ya ce sai muka ƙarfafi waɗannan manzanni guda biyu da manzo na uku. Faqalu, Allah ya ce sai manzannin suka ce wa mutanen alƙaryan, inna ilaikum mursalun, lalle mu manzanni ne zuwa gare ku. Allah ne ya aiko mu, mu zo mu muku wa'azi, mu kiraye ku zuwa ga bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya, ku bar shirka, ku bar miyagun ayyukan da kuke aikatawa. Qalu, sai mutanen alƙaryan suka ce wa manzannin, ma antum illa basharun misluna, ai ku ba kowa ba ne, mutane ne kamar mu. Idan dai gaskiya ne Allah ya aiko ku, ya aiko muku da wahayi, to dan me yasa mu bai zai magana da mu ba? In antum illa basharun misluna, kuma mutane ne kamar mu. Da kamar a ce mala'iku ne suka zo, da kamar a ce aljanu ne suka zo, sai mu ce ba irin jinsin mu ba ne ba, amma ku mutane ne. To in dai har sai an gaya muku saƙon ku gaya mana, don me mu bai zai gaya mana ba? Me bambancin mu da ku? Wa qalu laula unzila alaihi malak.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yake da'awa, mutanen Makka suka ce don me yasa ba a sauko mishi da mala'ika ba? Alal aƙalli in dai ba za a aiko mala'ika ba, to mala'ika ya dinga mishi rakiya. Idan ya gaya mana saƙon, to mala'ikan sai ya tabbatar da abin da ya faɗa. Allah ce walau anzalna malakan laqudiyal amru. Allah ya ce ai duk ran da na sauko da mala'ika, Allah ya ce kuma aiki an gama, kowa zai tashi aiki. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su fatar gamuwa da mu, ma'ana kafirai wadda ba su yadda da ranar alkiyama ba, Allah ya ce suka ce laula unzila alaina almala'ika, don me yasa ba za a sauko mana da mala'ikun su mana wa'azi ba? Aw nara rabbana, ko mu ga ubangijin shi Allah ya zo ya gaya mana mana. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Allah ce sun yi girman kai a cikin ransu. Allah ce sun wuce gona da iri, iyakar wuce gona da iri. Yawma yarawna almala'ikata, Allah ce ai ran da za su ga mala'iku, in aka ce yau da ka ga mala'ika, la bushra yawma idhil lil mujrimina, Allah ce to a wannan ranar ai ba bushara ga kowane kafiri. Wa yaquluna hijiran mahjura, da su ce musu yau ba ku ba aminci, ba ku ba rabauta har abada. To ba a saukar da mala'ika, mutum sai a saukar mishi da mutum ya mishi wa'azi. Kai inda mala'iku ne suke wa'azi, ai kai kanka ba za ka ji daɗin wa'azin ba. Ka san in mala'ika na tafsiri a masallacin nan dole kowa ya fito ya zo. Haka ne, ka isa ka je ka zauna a gida da daddare kawai ba sai ka gan shi a gidanka ba. To Allah ya ce a'a, aiko mutane muke su zo su yi wa'azi wa mutane. Allah ce ba mu aiko mala'ika. Babu wani annabi ko manzo da Allah ya aiko shi duniya ya ma mutane wa'azi face sai da suka tuhume shi mutanensa cewa ai shi mutum ne. A suratu Ibrahim da suka ce wa manzannin su ba su yadda ba saboda mutane ne. Qalat lahum rusuluhum
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم
walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi.
ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lokacin da waɗannan al'ummomi suka tuhumi manzannin su cewa ai su mutane ne, Allah ya ce qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ce da su inna hanu illa basharun mislukum, tabbas mu ba kowa ba ne, mutane ne kamar ku. Walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi, amma dai Allah ai yakan yi baiwa ma wanda yake so daga cikin bayinsa. Yanzu ku mutane ne, duka ku mutane ne, wadata ku da Allah yayi a ma'auni ɗaya ya wadata ku? Allah ya ce ai kun san sashi ya fi sashi. Idan gane karatu ne sashi ya fi sashi, idan wadata ta dukiya ne sashi ya fi sashi, ƙarfin jiki ne sashi ya fi sashi. Manzanni suka ce eh, mu mutane ne kamar ku, walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah yana baiwa ma wadda ke so daga cikin bayinsa. Saboda kasantuwar mu mutane ba shi zai kuma sa ba za mu fifita da wahayi tsakanin mu da ku ba. Jama'a mun fahimta? Kalu sai suka ce ma waɗannan manzanni guda uku, ma antum illa basharun misluna, ku ba kowa ba ne face kawai mutane ne kamar mu. Wa ma anzalar rahmanu min shay'in, kuma ƙarya kuke, Allah bai saukar da wani wahayi wa kowa ba. Duk wanda ya ce Allah ya saukar da wahayi makaryaci ne. Wa ma anzalar rahmanu min shay'in, Allah bai gaya ma kowa komai ba. Imamu Shaukani yakan ce asan yattaki'u alaiha kullu dalili, sanda ce da kowane lalacecce yake dogaro a kanta. Ka san mutum idan bai son gaskiya to bai rasa abin da zai nemo domin kare son zuciyarsa. Alal akalli sai ya faɗi abin da ya kamata ya kare kansa. Haka ne ko?
Idan ka ce maulidi bidi'a ne, sai ce to musabaka bidi'a ne. A'a, to ka kare maulidin tukunna a zo a yi kuma na musabaka. Yanzu cewa musabaka ma bidi'a ne, ka yadda fa maulidi bidi'a ne. In aka ce maulidi bidi'a ne, sai ka ce ba bidi'a bace, sai ka kare. To wanda ya gaya ma kuma sai ka ce mishi musabaka bidi'a ne, shi ma sai ya kare. Amma in ka ce mutum abu kaza ba kyau, ce kai ma kana yi, a to wannan bai san me yake yi ba. Cewa kai ma kana yi, yadda da abin da yake ba daidai ba ne, amma ka ce mishi abin da nake yi daidai ne, sai ka kare. Akwai wani fada daga cikin fadodin Yahudu, yana ɗaya daga cikin wadda idan an saci kuɗin gwamnati a lokacin da shi wannan malamin ake rabawa. Duk abin da suka shirya na cuwacuwarsu a tsakaninsu na Yahudawa shine kamar malaminsu. To wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi, sai ya zo wai zai jefa implication wa annabi a cikin wa'azin, wai zai yi tambaya. Sai yana kawo murɗaɗɗun magana. Labarin na nan a cikin suratul an'am. Sai kawo wannan magana, sai kawo wannan magana. Annabi sai ce mishi, an shuduka, an shuduka billazi anzala Taurata ala Musa. Ya ce mishi, algaba ta malam, ina haɗa ka da wadda ya saukar da attaura ma Annabi Musa. Wa kenan? Ya ce mishi, malam, ina haɗa ka da Allah, an shuduka billazi anzala Taurata ala Musa, hal tajid fi taurati? Ya ce baka karanta a cikin attaura ba, inna Allaha yubghidul habara samin, Allah ya tsani malamin da ake kasa mu raba da shi a kuɗin jama'a har yayi taiba, baka karanta ba? Sai ya san fa annabi ya san me ke. Sai ya ce mishi, ma anzalallahu ala basharin min shay'in.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس.
Alqur'ani. Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su kimanta Allah yadda ya kamata su kimanta Allah ba. Id qalu, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in, suka ce ƙarya ne, Allah bai saukar ma wani annabi wahayi ba, ƙarya ne. Duk ƙarya ne. Yace duk ƙarya ne. Almajiran shi suka ce Allah gafarta malam, hadda Annabi Musa. Yace shi ma Annabi Musa ƙarya ne. Wai ya ga an sa shi a kwana ne. To yanzu ya zai kare kansa? Sai ya ce ai abin da annabi ya faɗa ƙarya ne, ma anzalallahu ala basharin min shay'in, ba ma wani mutum da Allah ya taɓa mishi wahayi. Faqala ashabuhu, sai almajiran shi suka ce Allah gafarta malam, wala ala Musa, har na Annabi Musa ma ƙarya ne? Ya ce ƙarya ne. Kun gane ko? To shi mai addini baya haka. Babu wani malami da shi ma'asumi ne. Dole duk malantanka da ka yi daidai, da ka yi kuskure. To amma abin da ake so, in kai ba daidai ba, ka yadda ba daidai ba ne. Karka ce za ka kare ba daidai ba ta ko ta halin kaka. A'a, in kai ba daidai ba, ai dama baka da isma, kai ba ma'asumi ba ne. Saboda haka dole za ka yi daidai, za ka yi ba daidai ba. To haka shi mutumin kirki bai taɓa yin kuskure don da a gyara mishi ya yi ta kame kame ba. To duk mutumin da kaga in da a mai gyara ko za a faɗa mai gaskiya yana yayube yayuben dalilai, to alamar rashin rabo ne, alamar rashin rabo ne. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa za su je su kai wani farmaki ma wani takala da Yahudawa suka yi, suka kashe waɗansu musulmai. Annabi ya ce to ku je ku ɗauki fansa. To amma tafiyar da suka yi, sai suka tafi a ƙarshen dab da shiga ɗaya daga cikin watanni masu alfarman nan da Allah ya hana yaƙi a ciki. Abdullahi ɗan Abbas ya ce sun tashi koren 27, koren 28, sai suka kama hanya. Ashe watan Rajab ya shiga ba su sani ba, tunda tafiya ce a cikin jeji, ai zango a kwana. Ashe wata ya kama, su ba san ya kama ba. Sai suka je suka kai farmaki a cikin watan. Da Yahudawa suka ga harin da aka kawo da yadda aka yi, sai suka ce wa jama'a su kwantar da hankalinku, mun samu abin da za mu yaƙi Alƙur'ani da shi.
Mun samu abin da za mu yaƙi Muhammadu da shi. Suka ce kar ku ce komai, kar ku rama, kar ku ɗauki fansa, amma bari mu yi kwamiti mu je mu tambaye shi, domin a ƙur'ani an hana yaƙi a wannan watan, gashi ya zo ya yaƙi a watan, to ba komai, kawai mu je mu tambaye shi meye hukuncin yaƙi a watan, kawai mu ji me zai ce, don an ware ƙur'ani. Kwamiti sai suka tafi, suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce mun zo da tambaya ne. Me tambayan?
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. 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 Allahu akbar. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi. Ganan Yahudawa sun zo da su maka tambaya a game da yaƙi a cikin wata mai alfarma. Qul, Allah ya ce ka ce musu qitalin fihi kabir, yaƙi a cikinsa babban sabon Allah ne. Ina shikenan, mun yi ba daidai ba, mun yi ba daidai ba. Shi mai addini bai kare kansa da ƙarya. In yayi kuskure bai neman dalili ya ce wai bari ya kare kansa, bai yi ba. Yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi. Allah ya ce gashi nan sun zo suna maka tambaya game da ya hukuncin yaƙi a wata mai alfarma. Qul, Allah ya ce ka ce musu qitalun fihi kabir, yaƙi a cikin wata mai alfarma babban kaba'ira ne, sabon Allah ne, ba daidai ba ne ba. Ina an ba su, amma an ba su amsa. Sai annabi ya ce tunda mu yau sahabbai na ne suka yi, bari in kare su. Qul, Allah ya ce ka ce qitalun fihi, yaƙi a cikin wata mai alfarma, kabirun kaba'ira ce. Sai ya ce wa saddun an sabilillahi, amma ku sani kange bayin Allah daga addinin Allah, a hana mutane su bi Allah, wa kufurun bihi, kafirce ma Allah, wal masjidil harami, kange mutane daga masallaci mai alfarma Ka'aba, a hana musulmai su je su yi addini, wa ikraju ahlihi minhu, koran yan Makka daga Makka, akbaru inda Allah, shi kuma laifin ya fi girma a gun Allah. Mu ma mun yi kuskure, naku ya fi namu, amma dai kun ga ai sai da yayi bayanin nashi. Da aka ce me hukunci a cikin wata mai alfarma, bai ce a kuma ai kuna koran mutane ba, to da an yi ta yan maulidi kenan. Sai ya ce a mu namu bari mu gaya muku hukunci. Haka ne. Da aka tambaye shi yaya hukuncin yaƙi a wata mai alfarma, sai ya ce to bari in baku ansa, qitalun fihi kabir, laifi ne yaƙi a wata mai alfarma. Ina an ba su ansa. To haka ake, in an ce ma kaza ba kyau sai ka ba da ansa, sannan sai ka tambaye shi. Amma bara a ce kaza ka ce a to ai alaran ma na jan baki ma bid'a ba ne, e ka ba da ansan na maulidi. Jama'a kun fahimta? A taƙaice shi mai addini wadda ke tsoron Allah, don yayi ba daidai ba bai zuwa ya ce sai ya kare kansa don yayi ba daidai ba, shi ba annabi ba ne. Ahlus sunna sun daidaita tun daga kan Sayyidina Abubakar har a naɗe duniya, kowa zai iya daidai zai iya kuskure, kowa zai iya daidai zai iya yin kuskure. To Allah ya sa mu dace. Kalu sai suka ce ma antum illa basharun mithluna, ai ku ba kowa ba ne, mutane ne kamar mu. Wa ma anzala rahmanu min shay'in, kuma Allah mai rahama bai saukar da komai na wahayi ba. In antum illa takdhibun, ai ma antum illa takdhibun, abin da kuke faɗa ba komai ba ne, ba akan komai kuke ba face ƙarya, abin da kuka faɗa ƙarya kuka yi wa Allah. Jama'a kuna jin tattaunawa tsakanin ashabul ƙarya da waɗannan manzanni ko? Yanzu sun ce musu mun zo mu yi muku wa'azi, za a kaɗaita Allah da bauta, ba za a yi tarayya ma Allah a cikin bauta ba. Suka ce a'a ba mu yadda ba, suka ƙaryata su. Allah ya ƙaro manzo na uku ya zo ya taimake su, suka ce ga sako daga Allah, suka ce a'a ku mutane ne kuma abin da kuke kai ƙarya ne. Sai suka ce musu
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Qalu rabbuna ya'lam, suka ce Ubangijinmu ya sani, inna ilaikum lamursalun, mu manzanni ne zuwa gare ku, wa ma alaina illa albalagul mubin, kuma ba abin da ke kanmu sai isarwa gamsashe, mu muku bayani gamsashen bayani wadda za ku fahimta, wannan shi ke wajibi a kanmu, amma ba za mu iya ɗaukan mataki a kanku domin ba ku bi Allah ba. To sai suka ce
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Qalu, sai ashabul qarya suka ce inna tatayyarna bikum, suka ce kai mun camfi zuwan ku cikin garinmu, tunda kuka zo abubuwa suka fara subarkwacewa, tunda kuka zo aka fara kwalara a cikin garin nan, zuwan kun nan akwai matsala. Inna tatayyarna bikum ai tasha'amna bikum, zuwan kun nan akwai shi'umci a ciki, kun zo mana da wani abu, kun zo mana da masifa cikin alƙarya. Duk annabin da ya zo sai an mishi wannan. Kun san uslubi na alƙur'ani kenan. Idan ka ji wani annabi na wa'azi, to in ka je ka buɗe wata sura da wani annabi, za ka ga irin abin da aka gaya ma wannan haka aka gaya ma wancan. Shi yasa a Qur'ani har Allah yake cewa atawasau bihi.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Allah ya ce atawasau bihi, kamar suna wasiya ma juna, waɗannan in za su mutu su ajiye wannan su ce musu tofa du mai wa'azi in ya zo ga abin da za ku gaya mishi. Allah ya ce atawasau bihi, ni suna wasiya da maganganun ne irin abin da waɗannan suka faɗa haka waɗancan suka faɗa. A cikin suratul A'raf Allah ya ba da labarin Annabi Musa shi ma da ya wa'azi. Allah ya ce wa in fa idza ja'atuhumul hasanatu
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je ya fara wa'azi, Allah ya ce fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhi. Idan sun ga abu mai kyau su ce to alhamdulillah, ayyuka sun fara kyau. Wa in tusibuhum sayyi'atun, amma in mummuna abu ya zo, ya tayyaru bi Musa wa mamma abu, ce Annabi Musa da mutanensa su suka jawo mana wannan. Allah ya ce a ala ku saurara ku ji, innama ta'iruhum inda Allah. Abubuwan da yake damun su suke jingina ma Annabi Musa, daga Allah abin yake. Dama duk abin da ya same ku, aikin ku shi ya jawo muku. Duk abin da kuka aikata, Allah ce abin da hannayenku suka aikata su suka jawo muku. Kalu, sai suka ce inna tatayyarna bikum, mu dai hakika mun yi camfi game da sha'aninku, ma'ana zuwanku ya jawo mana masifa da masifu da bala'ai sun addabe mu. La in lam tantahu, sannan idan ba ku hannu daga mana wannan wa'azin ba, lanarjumannakum, lanarjumannakum ay lanaqatulannakum, za mu kashe ku. Galibi idan ka ji arrajmu a Qur'ani, ma'anansa alqatlu. Lanarjumannakum, idan har ba ku hannu daga yin wa'azin nan ba, to za mu kashe ku. Wala yamassannakum minna azabun alim, azaba mai tsanani za ta shafe ku daga wajenmu, ma'ana za mu ɗanɗana muku kuɗar ku. To da awa ta zo ƙarshe kenan. A musulunci in dai an barka ka faɗa, to duk abin da za a maka nan Allah ce ka yi haƙuri. Jama'a kun fahimta? Tsari na da'awa, za ka yi wa'azi ka karanta, in dai an baka dama ka faɗa, to baka da uzuri. Duk wahalan da zai taso, to nan kuma sai ka jure. An je an rushe shagonka a kasuwa, haka ne gidanka sai a je a buɗo wani sabon layi don ya bi ta kansa. Allah ya ce kai haƙuri. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. A suratu Yunus duk su Annabi Musa sai da suka koma sallah a gida. Haka kawai in aka ɗauko sai a je a yi, a zo a yi wani sabe sai ya bi ta kan masallatansu. Islamiyya, islamiyya, an ga wata islamiyya tana haɓaka, sai a je a yi wani sabe. Duk.
Sai a biya mutane don a tada islamiyya. To in an tada islamiyya kuma kafin a baka izinin wata islamiyya, haka aka dinga yi. Allah ya ce Annabi Musa, ku je ku yi ta sallah a gida, a yi ta islamiyyan a gida. Eh, to amma daga lokacin da aka ce ba da a yi ba, Allah ya ce to zan karɓi faɗan a lokacin. Dan karɓi faɗan a lokacin. Daga lokacin da aka ce ba da a yi ba, to kai aikinka ya ƙare. Allah ce zan karɓi aikin da kaina. Don ba a yi shari'a ba sai Allah ya fasa abin da zai yi. Mazinaci wai don ba a mishi bulala ba shikenan Allah sai bar shi ya tafi. Barawo don ba a yanke hannun shi ba Allah sai bar shi ya tafi. Eh, Fir'auna EFCC ne ta kama shi? Eh, ba EFCC ba ne, Allah ne ya kama shi. To wai don kana ganin ba a shari'a, kar ka ɗauka in kai laifi za ta sha. In ana shari'an za ta zo maka da sauƙi. In an maka bulalanka to ya wuce abun Allah. In ba a maka ba Allah ce dan maka bulalan. Haka tsarin Allah yake. Amma wai ka sha babu sha, ta sha babu sha, ta sha babu sha, babu. Allah ya samu wuce, Allah ya samu dace. Kalu suka ce inna tatayyarna bikum, lalle mu mun canfi al'amarin ku, la illam tantahu, kuma idan ba ku hannu daga wa'azin da kuke mana ba, lanarjumannakum, za mu jefe ku, wala yamassannakum minna azabun alim, sannan azaba mai tsanani za ta shafe ku daga gare mu. Kalu sai manzannin suka ce ta'irukum ma'akum, camfe camfen ku ku ta shafa, camfe camfen ku tana tare da ku, laifuffukan ku suka ja muku wa'annan masifu. Amma me ya hada wa'azi da kwalara? Babu. Ta'irukum ma'akum, camfe-camfen ku na tare da ku, munanan ayyukanku su suka ja muku masifun da suka addabe ku. A in zukirtum, don an tunasar da ku, an muku wa'azi, kawai sai ku ce kun camfi masu wa'azi su suka ja wannan matsala. A in zukirtum, don an muku wa'azi an gargaɗe ku. Bal antum qaumun musrifun. A'a, Allah ce bari ku dai kawai mutane ne mabarnata, gaskiya ne ba ku so, gaskiya ne ba ku so. Jama'a kuna jin tattaunawan ashabul qarya da manzannin su. To sai Allah ya ce
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
To ana cikin wannan daga tsakanin waɗannan manzanni da kuma ashabul qarya. Allah ya ce waja'a min aqsal Madinati rajulun. Allah ce sai wani mutum ya zo daga can nesa da bayan garin alƙarya, yana can wani ƙauye bayan wannan alƙarya. Allah ya ce waja'a min aqsal Madinati, can nesa da wannan gari, rajulun, sai ga wani mutum ya zo ya tsaya yana sauri. Kala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ku bi waɗannan manzanni. Jama'a kun fahimta? Ga nan mutanen ashabul ƙarya an yi dandaso, ga manzanni suna tsaye, suna ce musu la illam tantahu lanarjumannakum, idan ba ku daina mana wa'azi a garinmu ba za mu karkashe ku. Wala yamassannakum minna azabun alim, azaba mai tsanani za ta shafe ku daga wajenmu, ma'ana za mu ɗanɗana muku kudar ku. Ana cikin wannan maganan, waja a rajulun min aksal madinati yas'a, sai ga wani mutum daga can nesa da wannan alƙarya ya zo yana sauri. Ƙala ya ƙaumi, yana zuwa sai ya kalli mutanen ashabul ƙarya sai ce ya mutane na, ittabi'ul mursalin, ku bi waɗannan manzanni.
Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi wadda ba zai tambaye ku sakamako akan da'awar da zai muku ba. Ma'ana ku bi waɗannan manzanni, ba fa da su karɓi kuɗin ku ba ne akan kiran ku da za su yi zuwa ga addinin Allah. Wa hum muhtadun, mutane ne shiryayyu. Wa maliya la a'budu allazi fatarani, ya ce wai don ni me yasa ni ba zan bauta ma wanda ya halicce ni ba? Yace wai ma in zauna ina bauta wa mahalicci na har sai an yi daga da ni. Wa maliya la a'budu allazi fatarani, yaya ba zan bauta ma wanda ya kage halitta na ba? Wa ilaihi turja'un, kuma gunsa za a mai da ku baki ɗaya, kowa da kowa gunshi za a mai da shi. Yace don me yasa ba zan bauta ma Allah? Yace yanzu akan ku bauta ma Allah, ba fa mai wa'azin ne ya ce ku bauta mishi ba, ba fa kuɗi ya ce ku tara mishi ba, ya ce ku bauta ma wadda ya yi ku. Ina dai ka san akwai wadda ya yi ka, to ka bauta ma wadda ya yi ka. Yace to me a ciki? Wa maliya la a'budu alladhi fatarani, yaya ba zan bauta ma wadda ya kage halitta ta ba? Yace don me? Haka sayyidina Abubakar yake cewa idan wata doka ta sauko a musulunci, aka yi wani umarni ko hani, sai mutanen Makka su ce eh, yanzu bari ku ji Abubakar yana jin labari zai fara yi. Shi dalilin da ya sa ake ce mai Siddiq kenan. A in aka ce annabi ya ce, kafin ya gamu da annabin ya fara yin abu. Ana saukar da wani umarni ko hani, sai mutanen Makka su ce to bari ku ga Abubakar, yanzu kafin ma ya ji ayar zai fara yin abu. Wata ran suka ce wai kai Abubakar, kai ba ka yi mahaifa irin na 'yan uwanka, su sukan tsaya in Allah ya hana a ja musu ayan, in an ce su yi a ja musu ayan sai su kama yi. Kai tun kan ka ji ayan yakan ce to in bi Allah sai an ja mun aya. Ya ce in bauta ma wadda ya yi ni sai an ja mun aya in bi Allah. Ya ce ai annabi kawai ya ce ai, ya ce ni ba ma sai na ji ayan ba, ba ma sai na ji ayan ba. Ya sayyidina Abubakar kenan. Wata rana wata aya ta sauka a suratul Nisa, walau anna katabana alaihim an iqtulu anfusakum.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ne ya ce a cikin Alkur'ani walau katabna alaihim, inda za mu rubuta wa sahabbanka mu wajabta musu an iqtulu anfusakum, mu ce kowa ya je ya kashe kansa. Yanzu Allah ya saukar da doka kowa ya je ka sanya ya da ai kawai ka mutu. A wikruju min diyarikum, ko kuma duk ku fita a gidajenku, kowa ya koma jeji ya zauna. Ma fa'aluhu illa qalilan minhum. Allah ce ba za su yi ba sai yan kaɗan daga ciki. Sabai suka je suka samu annabi suka ce to ka ce mishi ya ce mu kashe kanmu mana. Allah ya ce inda za a ce su kashe kansu fa ba za su kashe ba, kaɗan ne za su kashe. Sai na Abubakar ya ce to ka ce mishi ya ce Allah ya ce mu kashe ya gani. Shi za ka ji ake cewa wani ɗan aljanna ne, wani ɗan da gaske suka yi addini. A da gaske suka yi addini, da gaske suka yi addini. Yanzu ne za ka ga mutum a Ramadan ustas ustas, a wajen Ramadan miga miga. Haka ne. Yanzu masha Allah ka ga har gayu suna zuwa tafsiri. To su sahabbai sun yi ne gaba ɗaya yadda Allah ya ce a shiga musuluncin duka gaba ɗaya tsundum a nitse a ciki. To su haka suka yi, ba wadda da ya nitse ya bar ko yatsansa a waje. Udkhulu fi silmi kafa. Allah ce ku shige cikin musulunci gaba ɗaya.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani da Allah, udkhulu fi silmi kafa. Allah ya ce ku shiga musulunci tsundum, dukkan nitse a musulunci, yatsanka musulunci, babban yatsa musulunci, kunne musulunci, ido musulunci. Kar a zo a ce akwai wani gun da kai babu musulunci, kar ka yadda da wannan. Allah ya ce ku shiga musulunci gaba ɗaya. To sahabbai haka suka yi addini gaba ɗaya, aka yi shi baki ɗaya.
To wannan bawan Allah ya ce, wa maliya la a'budu allazi fatarani, me ke gare ni, me ya same ni ba zan bauta ma wadda ya kagi halitta ta ba, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mai da bayi baki ɗaya. A attakidu min dunihi aliha, ya ce na riki waɗansu ababen bauta koma bayansa. Ga wadda ya halicce ni in riƙe waɗansu ababen da ba su halicce ni ba. A attakidu min dunihi aliha, ya ce na riki waɗansu ababen bauta koma bayan Allah. In yuridni rahmanu bi durrin, wadda in Allah mai rahama ya nufe ni da wata cutuwa, la tuguni anni shafa'atuhum shay'an, cetonsu gudumawarsu ba za ta amfanar da ni da komai ba. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Idan mutum ya gamu da zazzaɓi ko wani ciwo aka je aka kwantar da shi, ko ka ba shi lemo ba zai sha lemon ba. Ina da iyakatun da zaka mishi kenan. To lemon kan in ka je ka dawo ka samu lemon kan abu. Suka ce to yaya za mu riƙe wadda in Allah ya saukar mana da wata cutuwa, la tuguni anni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba za ta amfani mu da komai ba, ba za su iya yaye mana abin da ya same mu ba, ba za su iya hana abin da aka rubuta mana na alkhairi ba, kuma ba za su iya fidda mu a matsalar kiyama ba, wala yunqidhun, sannan ba za su iya tsamar da mu daga cikin halaka in mun faɗa halaka ba. Yace to don me zan riƙe wannan? Jama'a kuna ji? Yace don me zan riƙe shi wadda in ka shiga matsala bai iya cire ka matsalan ba? Idan rahama ta nufe ka ba zai iya tare rahamar ba. Idan ka fada cikin wata musiba ba zai iya tsamar da kai ba. Yace to don me dan riƙe wannan? Babu amfanin riƙe shi. Inni idan lafi dalalin mubin. Yace idan kuma har na yi haka na riƙe wani koma bayan Allah wadda ba zai iya amfanarwa ba, ba zai iya cutarwa ba, inni idan lafi dalalin mubin, idan har na yi haka hakika na fada cikin bata mai zurfi. Yace na bata in har na riƙe wani koma bayan Allah, ya ce ina cikin bata bayyanan nan. Inni amantu bi rabbikum fasma'un, ya ce kuma ku ji ashabul qarya, inni amantu bi rabbikum, na yi imani da Ubangijinku, fasma'un, ku ji da kyau, ni na bi manzanni. Kun ji abin da ya gaya musu? Inni amantu bi rabbikum fasma'un, na yi imani da Ubangijinku, ma'ana na gaskata waɗannan manzanni da Allah ya aiko, fasma'un, ya ce ku ji, ku saurara ku ji, ni na yi imani na bi su. Malamin tafsirin Alkur'ani suka ce yana cewa inni amantu bi rabbikum fasma'un, suka ce kamar an zaburi doki, duka alƙaryan sai suka rufe shi da duka. Take agun suka tattaka shi suka kashe shi. Manzannin suna kallo. Yana faɗin yayi imani ya bi waɗannan manzanni, sai suka yunƙuro gaba ɗaya suka yi kansa. Take agun suka kashe shi. Suna kashe shi ba ya mutu ba? Allah sai ce ƙila da kulil janna. Allah ce tashi ka je ka shiga aljanna. Eh, sa'an mutuwa kenan. Da mutuwarsan da ce mishi ƙila da kulil janna bai wuce minti 10 ba. Allah shi fa annabi ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Wadda aka kashe shi akan kuɗinsa ka bayar, ka ce ba da ka bayar ba aka kashe ka, annabi ya ce Allah ya maka alfarman aljanna. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Wadda aka kashe shi akan iyalansa, annabi ya ce yayi shahada. Man qutila duna damihi, wadda aka kashe shi don kare jininsa, annabi ya ce yayi shahada. To bare wadda aka kashe shi akan Allah, akan kuɗin kama aka maka alfarma, bare kuma dalilin kashe kan akan Allah. Suna kashe shi, ƙila da kulil janna. Allah ya ce sai aka ce mishi wuce ka shiga aljanna. Kala sai ya ce ya laita qaumi ya alamun, ya ce ina da mutane na sun san me faru bayan sun kashe ni, ina da sun sani wannan rubdugu da suka mini. Ya laita qaumi ya alamun, ya ce ina da mutanen alƙaryar mu sun san me ya faru Bayan sun kashe ni, bima ghafara li rabbi, da wani sanadi Ubangiji na ya gafarta mini? Da sun san menene dalilin da aka ce in shiga aljanna, menene dalilin laifuffuka na da na yi duka aka ce an yafe mini, dalilin shine imanin da na yi da waɗannan manzanni. Ina da su ma sun sani su bi su zo mu shiga. Ya laita qaumi ya alamun, ina da mutane na sun sani, bima gafara li rabbi, da wani dalili Ubangiji na ya gafarta mun, ya ce mini ƙila da kulil janna, saboda imanin da na yi da na ce amantu bi rabbikum fasma'un, ya ce dalilin kenan. Waja'alani minal mukramin, ya sanya ni daga cikin waɗanda aka karrama, na zama babban bako a cikin gidan aljanna. Ya ce da mutane na sun sani da su ma sun bi. Allah ya sa mu dace. To kun ji dai ƙarshen yadda gwagwarmayar ta ƙare ko? Ga waɗanda suka zo da gaskiya, ga waɗanda suka ƙi bin gaskiya, ga wadda ya bi gaskiya. Ina kun ji abin da aka mishi, ƙila da kulil janna. To bari ku ji su kuma wadda suka ƙi bin gaskiya. Allah sai ya ce
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i. Allah ya ce ba mu fa saukar wa mutanensa ba, ashabul ƙarya wadda suka ƙaryata waɗannan manzanni. Allah ya ce bayan mutuwansa ba mu saukar da waɗansu rundunonin mala'iku daga sama mu ce ku je ku yaƙi ashabul ƙarya ba. Ba mu ba su adduna muka ce ku je ku karkashe ashabul ƙarya ba. Ba mu ba su makamai muka ce ku farma ashabul ƙarya ba. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin min sama'i. Allah ya ce ba mu saukar wa mutanen wannan mutum rundunonin mala'iku daga sama ba bayan mutuwansa. Wa ma kunna munzilin. Allah ya ce kuma ba mu kasance masu saukarwa ba. Sun kasa. Allah ya ce sun yi kaɗan har sai an aiko mala'iku. In kanat illa sayhatan wahidatan. Allah ya ce matakin da muka ɗauka a kansu tsawa ɗaya kawai aka musu. Fa'idahum kamidun, ai fa'idahum mayyituna. Allah ce sai gashi duk sun mutu. To shi ya mutu ɗazu, su kuma da yamma an musu tsawa duka sun mutu. Allah ce yana da magana ya kai. In kanat illa sayhatan wahidatan. Allah ya ce bata kasance ba sai tsawa guda da muka sa mala'ika Jibril ya musu. Fa idahum kamidun. Allah ce sai ga su duka a marmace sun zuzzube a ƙasa. Shikenan ina dai da wanda ya bi Allah da wanda ya ki bin Allah duka sun mutu. Kalas. Su ɗin ma da suka kashe shin ba a bar su ba. Allah ce tsawa muka sa aka musu ɗaya. Allah ce shikenan kowa sai ya faɗi ya mutu. Allah sai ya ce ya hasaratan alal ibad. Allah ce ya bakin ciki, ya asara akan bayi, inji Allah. Ma ya atihim min rasulin, babu wani manzo da zai zakke musu illa kanu bihi yastazi'un. Allah ce sai sun yi isgili da shi. Duk manzon da aka aiko sai sun mishi isgili, sai sun walakanta shi, sai sun ki bin abin da aka aiko shi da su. Allah ya ce ya nadama, ya asara, ya bakin ciki akan bayi. Waɗansu bayi, Allah ce bayin da duk annabin da ya zo musu sai sun yi isgili da abin da ya zo musu da shi. Allah ce nadama ta tabbata a kansu, bakin ciki ya tabbata a kansu. Yanzu waɗannan ba ku ga bakin cikin da suka faɗa ba? Sun faɗa cikin bakin ciki. Allah ce bakin ciki ya tabbata akan bayi waɗanda duk manzon da ya zo musu, duk annabin da ya zakke musu sai sun yi izgili ma abin da ya zo musu da shi, sai sun walakanta shi, sai sun yi faɗa da abin da ya zo da shi. Allah ce to nadama ta tabbata a kansu. Allah ya tsare mu daga cikin waɗannan mutane. To sai Allah ya ce
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Allah ya ce alam yarau, Allah ya ce ba sa gani ne, Mutane ba su ganin abin da ya faru ne kafin su? Alam yarau kam a halakana qablakum min alqurun. Allah ya ce ba su kula ba nawa nawa muka halakar da al'ummomi kafin su, annahum ilaihim la yarji'un. Allah ya ce kuma su waɗanda muka halakar din ba za su sake dawowa gare su ba. Al'ummomi nawa Allah ya ce muka halakar wadda baka sake ganin sun dawo ba. Fa hal tara lahum min baqiya, hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikzan? Allah ce ka taba jin duriyarsu? Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikzan? Adawa, samudawa, Allah ce ka taba ji a ce maka tagun China China nan akwai guda biyu? Allah ce ka taba ji? Allah ce duk na share su. Fa hal tara lahum min baqiya? Allah ce kaga sauransu, wa ka taba gamuwa da shi a cikin su? Allah ce babu. Ɗuriyarsu Allah ce ba za ka ji. Allah ce to su al'ummar ka ba za su lura ba, ba za su kula ba. Kam a halakana qablakum min alqurun, al'ummomi nawa kafin su muka halakar, annahum ilaihim la yarji'un. Allah ce kuma ba su dawo zuwa gare su ba, wani bai taba tasowa ya dawo ba. Allah ce ai kai da gaske ake mutuwa. Wa in kullun lamma jami'ul ladaina muhdarun. Allah ce kuma dukkan waɗannan al'ummomi baki ɗayan su babu ɗaya daga cikin su face Allah ce za a halarto da su gare mu ranar alkiyama baki ɗaya. Duk al'ummomin da suka shuɗe, duk waɗanda aka halakar da su, Allah ce babu ɗaya daga cikinsu face ranar alkiyama za a halarto da su gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Adawa da ka gansu ne, da ka ga su Fir'auna. Kasan in za a shiga wuta, Fir'auna shi zai tsaya a layin gaba. Mutanensa dama kasan su ne first class in iska. Ya ƙudumu ƙaumahu.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Allah ce shi zai jagoranci mutanensa ranar alkiyama. Ce Fir'auna sai ya zo ya tsaya, Hamana sai ya biyo baya, Ƙaruna sai ya shiga layi, haka duk za a jera su. Fa'aure da humunna, Allah ce sai gangarar da su wuta. Ce to duk inda dama a duniya haka kuke ta bin shi, to yanzu ma duk inda Fir'auna ya kawai ku yi. Mr. President. Amma fa ka san fa Fir'auna, wato in aka kalli ɓangare na jarumta, jarumi ne. Fir'auna jarumi ne. Wato a cikin shugabanni miyagu yana da wahala ka samu mai juriyan Fir'auna. Shi Fir'auna yana iya jure adawa. Kaga Fir'auna, ka karanta Qur'ani, ba wanda ya taba karɓa mishi fada, ba a taba magana da shi wani dan kwarami wai ya karɓi magana ba. Ko kare gwamnatin ne zaka samu shi yake kare kansa. Ka karanta Qur'ani, Fir'auna duk abin da ake shi yake depending da kansa. Bayi barin wai Hamana wai ya karɓa mishi, bayi barin wani SA ko wani advisor ya karɓa mishi. A'a, in za a yi magana a gidan rediyo, Fir'auna shi zai zo yi magana da kansa. Idan ka soki gwamnatin, shi zai kare gwamnatin da kansa. Haka suka yi ta yi da Annabi Musa. Duk ka duba, duk inda ka ji maganar Annabi Musa, za ka ji maganar da shi da Fir'auna suke yi. Kai a suratul Shu'ara, wa qala fir'aunu wa ma rabbul alamin.
قال فرعون وما رب العالمين.
Fir'auna ya ce wai Annabi Musa, wane ne ubangijin talikai? Ina kun ji shi ya tambayan da kansa. Sai Annabi Musa ya ce mishi:
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Kala ya ce mishi rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin talikai shine ubangijin sama, ubangijin ƙasa, ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Yace inda kuna da yaƙini kun gane, tunda kun san sama kun san ƙasa. Sai Fir'auna ya sake cewa:
قال لمن حوله ألا تتبعون.
Ala tastami'un.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Kala liman hawlahu, Fir'auna sai ya ce mutanensa ala tastami'un, ba ku ji amsar da ya bayar ba? Kai ka san wanda zai iya tambayan Annabi Musa ai jarumi ne. Shi ba karɓa mishi ake ba. A haka suka dinga ya faɗa ya faɗa. Hamana kawai yana zaune ne yana ji, Ƙaruna kawai yana zaune ne yana ji, wannan yana zaune ne yana ji. Shi ya kare gwamnatinsa da kansa.
Amma sai ka samu wadda ma bai san me yake faruwa ba, shi zai zo ya kare ta. Kai ka san zaɓen da aka yi 2011 ta ɗan yi zafi kaɗan. Ita wani malami ya tashi wa'azi ga yadda ya kamata a yi zaɓe, ga inda al'umma ya kamata su fuskanta. Ta wani gwamna daga cikin gwamnoni sai ya ji zafin wa'azin, sai ce aje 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 a zo mishi da malamin. Shi kenan aka zo aka tafi da malami government house, aka je aka zauna da shi. Yana zuwa gwamna ya fara faɗa, ku kuke haddasa fitina, ku kuke kaza kaza, ku kuke kaza kaza, ku kuke kaza kaza, yayi ta maganganu. Lokacin da malamin zai yi respond, sai wani dan kwarmici, kai shiru, Alaramma yana magana, wai kai ma da ka yi magana. Wai gwamnan ne Alaramma, ka ji matsiyaci. Eh, wai gwamnan ne Alaramma, kai shiru, Alaramma yana magana, kai ma za ka yi magana. Waye Alaramma? Waye Alaramma? Kare banza, kare banza. Alaramma wasa ne. Eh, to wannan su suke batawa. Fir'auna shi yake kare gwamnatinsa da kansa. Fir'auna shi yake tsaya kare gwamnatinsa da kansa, babu ruwansa, bai zai bar wani dan kwara mai sami shi baki ba. Allah ya samu dace. To sai mu kwana nan sai gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Amin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na suratu Yasin, wadda jiya mun kwana ƙarshen aya ta 32, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: alam yarau kam ahlakana qablahum min alquruni annahum ilaihim la yarji'un. Allah ya ce da bayi sun lura da sun ga dukkan al'ummomin da muka halakar, Allah ya ce ba wadda suka dawo zuwa gare su. Ma'ana babu wadda muka taɓa halakar da ita daga cikin al'ummomi, Allah ya ce kuma ta sake dawowa bayan ƙasa. Duk wadda yayinsa ya wuce, Allah ya ce ya wuce kenan. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Allah ya ce kuma dukkan waɗannan al'ummomi babu ɗaya daga cikinsu face za a halarto da su filin alkiyama. Duk abin da ya wuce ya kwanta dama, Allah ce za a tada shi ranar alkiyama. Ragon da ka yanka ka yi layya da shi, Allah ce za ku gamu da shi a filin alkiyama. Za a dawo da shi, za a dawo da shi. Allah ya samu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 33. Allah ya mana jagoranci. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Allahu akbar.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ayatul lahum, Allah ya ce kuma aya ce ga bayi. Ma'ana Alama ce da ke nuna ma bayi allantakan Allah, in ji Allah. Aya ce da take nuna ma bayi cancantar Allah da bauta shi kadai, ba abokin tarayya. Allah ya ce wa ayatul lahumul ardul maitatu. Allah ya ce aya ne ga bayi ƙasa, bushasshiyar ƙasa, ƙeƙashasshiyar ƙasa wadda ba ta iya tsirar da komai. Duk wadda ya taɓa ganin yanayin gonaki a rani to zai gane wannan misali. Al'ardul maita, za ka je ka ga gonan duk girmanta babu wani abu ɗanye a cikinta. Allah ya ce ai kuna kallon haka. Wa ayatul lahumul ardul maitatu, Allah ya ce aya ce ga bayi, alama ce da ke bayyanar musu da allantakan Allah. Al'ardul maitatu, Allah ya ce matacciyar ƙasa, busasshiyar ƙasa, a hayainaha, Allah ya ce sai mu rayar da ita, muna zubar da ruwa, Allah ya ce sai ta tashi. Anguwa, gari, Allah ya ce sai su dawo, rayuwarsu sai ta koma kuma gonakinsu. Jama'a mun fahimta? Amfanin da gida da ka gina ke maka bai kai amfanin da gona take maka ba. Al'ardul maitatu, Allah ya ce matacciyar ƙasa, a hayainaha, Allah ya ce sai mu rayas da ita, muna zubar da ruwa a kanta, Allah ya ce sai ta rayu. Wa akrajna minha habban, Allah ya ce sai mu fitar da duk dangin tsaba daga cikinta. Gero, shinkafa, masara, alkama. Wa akrajna minha habban, Allah ya ce sai mu fitar da dukkan dangin tsaban abinci daga ciki. Fa minhu ya'kulun, Allah ya ce fa daga abin da muke fitarwa a ƙasa bayi suke cin abinci suke rayuwa. Allah ya ce to me laifin ku bi ni, in ji Allah. Duk yadda duniya ta ci gaba a harkar technology, har yanzu duniya da ruwan Allah ake aiki. Masara, dawa, shinkafan Allah ake amfani da shi. Wa akrajna minha habban, Allah ya ce idan muka rayar da ƙasan, Allah ya ce sai mu tsirar da dukkan dangin abinci wadda zai fito a matsayin ƙwaya-ƙwaya. Fa minhu ya'kulun, Allah ya ce fa daga wannan abin da nake tsirarwan, Allah ya ce bayi suke ci suke rayuwa. Jama'a mun fahimta? Yanzu akwai wadda zai yi musun cewa haka al'amari yake? A suratul Fussilat ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke nuna maka Allah Allah ne, annaka taral arda khashi'atan, khashi'atan bi ma'ana yabisatan mayyitatan. Allah ce zaka ga ƙasa a bushe, da rani ka je ka yi shuka, Allah ce ka yi asara, saboda a lokacin ƙasar matacciyar ƙasa ne. Fa'iza anzalna alaiha alma, Allah ya ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan busasshiyar ƙasan, ihtazzat, Allah ya ce sai ta girgiza, sai ta motsa. Ihtazzat warabat, Allah ya ce sai ta kumbura yadda irin zai iya fitowa a cikinta. Wa ambatat min innal ladhi ahyaha, Allah ya ce lallai wadda ya rayar da ita yanzu take fidda abinci, lamuhyil mauta, Allah ya ce wallahi shi zai tada wadda ya mutu. Zaka tashi ko ba ka tashi ba? Zaka tashi. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce Allah mai iko ne akan komai da komai. Allah ya ce to daga cikin ayoyin Allah wanda zai tsinkayar da bayi akan kadaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya. Allah ya ce al-ardul maitatu, busasshiyar ƙasa, a hayainaha, Allah ya ce muka rayas da ita, wa akhrajna minha habban, muka fitar da dukkan dangin tsaba daga cikinta, fa minhu ya'kulun. Allah ya ce fa daga wannan tsabar da nake fitarwa a cikin ƙasa, Allah ce daga shi bayi suke ci suke rayuwa. Waja'alna fiha jannatin, Allah ya ce kuma muka saka gonaki a bayan wannan ƙasan, min nakilin, gonaki irin na dabinai, wa anabin, da inabi inabi, wa fajjarna fiha min aluyun, Allah ya ce sai muka bubbugar da ƙoramai masu gudana kuma a bayan ƙasan. Su ma ƙoramai masu noman rani ne suka samar da su. Fadama fadama Masu noman rani ne suka samar da fadama? Sai dai mai noman rani ya ga fadama ya je ya noma a wajen. Wa fajjarna fiha min al-uyun. Allah ya ce mun samar da gonaki na dabinai, mun samar da gonaki na inabi inabi. Wa fajjarna fiha min al-uyun. Allah ya ce kuma muka bubbugar da ruwa mai gudana a bayan ƙasa, liya'kulu min thamarihi. Allah ya ce domin su samu su dinga ci daga 'ya'yan waɗannan itatuwa na dabinai, na inabi da dukkan dangin abin da suke shukawa. Wa ma amilathu aydihim. Allah ya ce ba hannayensu ya aikata musu wannan aikin ba. Waɗansu malaman tafsirin Alkur'ani suka ce ma da take cikin wa ma amilatu aidihim ma ce mausula wacce take zuwa da ma'anan allazi. Malam Muhammadu Aminu Shinqiti ya ce a'a, ma ce nafiya, korewa take. Wa ma amilatu aidihim, Allah ce ba hannayensu suka musu wannan aikin ba. Allah ce ni ne. Mutum zai iya zubar da ruwa ne? Mutum zai iya tsirar da amfanin da ya shuka ne? In ba dun kana gadaran Allah zai tsirar ba, za ka shuka ne? Wa ma amilatu aidihim. Allah ce ba ku kuka aiwatar da waɗannan ababa da kuke ci da hannayenku ba, in ji Allah. A cikin suratul Naml ya ce,
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء
Arama baɗi kai ma ya kamata ka yi tafsiri.
فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Ai ilahun ma Allah. Allahu akbar. Allah ya ce amman kalaka samawati wal arda, wai shin wane ne ya halitta sammai da ƙasai? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an. Allah ya ce wa yake saukar muku da ruwa daga sama? Fa ambatana bihi hada'ika zata bahajatin. Allah ya ce mu muke saukar da ruwa daga sama sai mu fitar muku da gonaki da lambuna masu ban sha'awa, inji Allah. Idan ka shiga cikin fadama, idan ka shiga cikin lambun, Allah ya ce sai ta baka sha'awa a ido kawai. Fa'ambatana bihi hada'ika zata bahajatin. Allah ya ce sai muka tsirar muku, muka fitar muku da lambuna masu ban sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Allah ya ce itatuwan da suke lambunan, Allah ya ce ba za ku iya tsirar da itatuwan ba, itan kawai Allah ya ce ba za ku iya tsirarwa ba. Allah ya ce inda za mu yi yarjejeniya da bayi, kai ka tsirar da geron, Allah ya ce ni zan sa zangarniya, Allah ya ce ba za ka iya ba. Inda za mu yi yarjejeniya da bayi, kai ka fidda icen masaran, Allah ya ce ni dan sa goyo wa masaran, Allah ya ce ba za ka iya ba. Inda za mu yi yarjejeniya da bayi, ku fitar da icen mangoron, Allah ya ce zan sa wa mangoron ƴaƴa. Ma kana lakum an tumbitu shajarha. Allah ya ce ba za ku iya ba, sai na zub da ruwan, na fidda zangarniyan, na fidda icen, sannan kuma in saka amfanin a jikinsa, sannan ku ci. Allah ya ce a ilahun ma'allah. Allah ya ce yanzu akwai sa'ana. A ilahun ma'allah. Allah ya ce to yanzu akwai wanda za ku dinga haɗa ni da shi, yanzu akwai wanda za ku riƙe shi tare da ni. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Allah ya ce itaciyar da take fitar muku da abincin da za ku ci, Allah ya ce in nace ku fidda itaciyar, Allah ya ce ba za ku iya ba. Allah ya ce a ilahun ma Allah. To yanzu kuma akwai wanda za ku haɗa ni da shi. Ke ba laifi mafi muni a duniya kamar shirka da Allah. Ka duba jin kai da rahama irin ta Allah, ya ce amma duk wanda ya mutu yana shirka babu afuwa a ranar alkiyama. Don ba zalunci mafi muni, ba walakanci da za ka yi ma wanda ya halicce ka kamar ka yi shirka da Allah. Allah ya ce ai ilahun ma Allah. Yanzu ku ƙirga waɗannan ababa, yanzu duk abin da muka lissafa nan ai ba mu ja in ja da wani cewa Allah ne ya mana ba wani sa ba. Allah ya ce to don me ba za ku bi Allah ba? Don me ba za ku sallama wa Allah ba? Allah ya ce wa ma amilatu aidikum, ba fa hannayenku suka aiwatar da waɗannan ababa da kuke ci ba. Afala yashkurun? Allah ya ce to don me bayi ba za su godiya ma Allah ba? Ba Allah shi ke azurtawa ba? Jejin Yankari Allah kaɗai ya san iya adadin da Allah ya zuba a cikin jejin na dabbobi. Wani dabban da ke jejin shi baya ma cin ciyawa, abincin shi nama ne, kuma haka Allah ke ba shi naman ya ci. An taɓa budget a gwamnatin tarayya aka yi da dabbobin da suke Yankari? Wa yake riƙe da su? Allah.
Allah ke riƙe da su. Wani dabban abin da zai ci shi kadai ya fi abincin da mutum 10 da su ci. Kuma ba wanda za ka je ka samu a jejin ya faɗi ya mutu don ba abinci. Allah na ciyar da su, na shayar da su. Allah ya ce afala yashkurun? To bayi ba za su yi godiya ma Allah ba. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Al azwaj bi ma'ana al anwa'a kullaha. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci dukkan jinsin halittu baki ɗaya. Shi yayi baki, shi yayi bari, shi yayi gajere, shi yayi dogo, shi yayi wada. Khalaqal azwaja kullaha, duk abin da ka gani yadda ka gan mun nan, haka Allah ya zuba bishiyoyi akai, haka Allah ya zuba kwari akai, haka Allah ya zuba dukkan dangin dabbobi akai. Allah ya ce ni ne kadai na halicci dukkan wannan jinsi. Malam, suratu Yasin kenan, tana nuna maka Allah Allah ne. Idan akwai wadda za ka riƙe, malam, kullum ka dinga roƙon Allah ya zama gatanka. In ya zama gatanka, ka samu gata. Allah ya zama gatanmu. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Sarki ya tabbata ga Allah wadda ya halicci dukkan nau'in halittu baki ɗayansu, mazansu da matansu, mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take tsiraswa. Duk irin kalan da ka gani na tsiro, Allah ce ni na halicce shi, kuma na halicce shi ne mata da namiji. Wa min anfusihim, Allah ya ce haka daga ku kayukanku, ku mutane. Allah ya ce kuma duk jinsin ku, Allah ya ce ni na halicce su, kuma na halicce ku maza da mata. Wa min anfusihim, daga jinsin su, su wane? Su bayi, su mutane. Allah ce kuma ni na halicce ku, kuma na sa ku maza da mata. Domin ka'idar Allah, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Wa min kulli shay'in, Allah ya ce komai da komai, khalaqana zawjayn, Allah ce mun halicce shi ne mata da namiji. La'allakum tazakkarun, Allah ce don ku wasu. Allah kaɗai ke da iko akan yin haka. Wa mimma la ya'lamun, da kuma abin da ma bayi ba su sani ba, Allah ya ce duka ni na halicce su. Allah ya ce kuma na sa su jinsi maza da mata a tsakaninsu. Wa mimma la ya'lamun, da abin da bayi ba su gano ba, har yanzu ana ta gagganowa ne. Gobe ko jibi ko gata sai a gano wani abu. Haka ne, ka san shi Allah saboda kwarewarsa, kafin a fara koyan likitanci a duniya ya yi lemo da ayaba. Saboda haka shi likita ya zo kawai ya gano fa lemo na da amfani ne. Kafin ya gano na da amfani, Allah ya yi lemo ya ce a sha lemo. Wani ya zo yana lacca akan zogale, kafin ya gano amfanin zogale Allah ya yi zogale. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Duk abin da za a gano abu kaza na da amfani, a vitamin kaza ne, shi Allah tun kan kusan vitamin yayi abu. Saboda ya nuna muku shi Allah ne. Ba kwamiti aka yi aka je aka roki Allah aka ce Allah lemo na da amfani kamar na lemo ba, a'a, kan a yi kwamitin Allah ya yi lemo. To Allah kenan, Allah kenan ma Allah kenan. Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Hadda abin da bayi ba su sani ba, Allah ce duka ni na halicce shi, kuma za su ci gaba da amfani su, inji Allah. To Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Allah kenan. Wa ayatul lahumul laylu, Allah ya ce kuma aya ce ga bayi, abin da zai bayyanar musu allantakan Allah, kadaitakar Allah. Allah ya ce al-lailu, dare, Naslahu minhu nahar, ay nanzi'u minhu nahar. Allah ce sai mu cire ini a cikinsa. Fa idza hum muslimun. Allah ce sai ku ga dare yayi akan ku, duhu ya lulluɓe ku. Allah ya ce idan muka zo da dare sai mu tatse ini, sai mu ajiye shi a gefe, muna fidda ini hasken rana. Allah ce sai ku ga dare kawai akan ku. Dare aya ce ko ba aya ce? Aya ce babba, aya ce babba, dare aya ce. Shi yasa ya buɗe suratul laili. Akwai suratul laili, suran dare. Farkon suran Allah ya yi rantsuwa ne da dare saboda ya gaya maka muhimmancin dare. Wa ayatul lahum al-layl, Allah ya ce aya ce ga bayi dare. Naslahu minhu nahar, Allah ya ce muna cire ini daga cikin sa. Fa idahum muslimun, Allah ya ce sai ga bayi ga su kawai a cikin duhu. To dare ya shigo kenan. Can kuma daga baya Allah sai ya fidda daren daga cikin ini, Allah ce kuma sai ka gansu a cikin ini. Haka ake ta juyawa. Eh, al-layl wan nahar, yau da gobe kenan. Allah ya samu dace. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, Allah ya ce rana ita ma tana tafiya ne zuwa ga matabbatarta. Ina ne matabbatarta? Hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar. Abu Zarr ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fil masjid inda gurubi shamsi. Wata rana ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallacinsa dab da lokacin da rana za ta faɗi. Fakala ya Aba Zarr, annabi sai ce ya Abu Zarr, atadari aina tagrubu shamsu? Ka san inda rana take faɗuwa? Qultu, ya ce nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne mafi sani, ni ban sani ba manzon Allah. Kala sai ya ce fa innaha tadhhab hatta tasjuda tahta al-arshi, fa dhalika qawluhu ta'ala wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al-alim. Yace tafiya take sai ta je ta yi sujuda a ƙasan al'arshin Allah, jama'a Allah sujuda. Allah sai ce to ki koma ki sake bullowa daga inda kike. Tutur aikin da take yi, sujuda take ƙarƙashin al'arshi a 24 hours ɗinta, kafin ta sake kewayowa ku sake ganinta, to ta je ta yi sujuda kuma ta kewaye duk inda za ta kewaya, ta kuma sake bullo muku. Wa sakkara lakum shamsa wal qamara da'ibain. Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudana ne zuwa ga matabbatarta. Zalika taqdirul aziz al alim, wannan kaddarawa ta mabuwayi mai ilimi shine Allah. Wal qamara qaddarnahu manazil, ay ja'alna lahu manazila. Allah ya ce wata shi ma na sa mishi masaukansa. Yau 1 ga wata a ina zai kwana? Allah ce ni na sa mishi zango. Gobe 2 ga wata, Allah ce na sa mishi zango, inda ya kwana jiya ba a nan zai kwana gobe ba. 3 ga wata, 4 ga wata, 5 ga wata. Wal qamara qaddarnahu manazil, Allah ce mun sanya mishi masaukansa, inda yake ran 3 ba ranan yake ran 4 ba, ba ranan yake ran 5 ba, ba ranan yake ran 10 ba, har ya kai zuwa ga 14. Ba haske ya gama cika ba? Allah ya ce hatta ada kal urjunil qadim, sai ya sake kuma komawa da baya baya. Allah ya ce ya zam kamar busasshen tankar dabino. To 1 ga wata kuma sai sake kullowa ƙarami, ya sake girma, ya sake girma, ya sake girma. In ya je 14, 15, ya sake baya, ya sake baya, hatta ada kal urjunil qadim, sai ya sake bullowa ƙarami. Allah ce wal qamara qaddarnahu manazila. Allah ce duk ni na mishi wannan tsari. Allah ce ni na mishi wannan tsari. Ko rana da wata wani ne ya tsara ya makala shi a sama? A shi ba satellite ba ne. Bare idan an yi iska signal din zai rabu. Allahu akbar. Malam, to wannan fa duka Allah na kawo maka dalili ne akan ka bi shi. Duk dalili yake kawo maka akan ka riƙe shi, ka riƙe shi, kar ka riƙe wani abu ba shi ba. Komai na gudana tun kan ayi wanda kake ganin zai iya yi komai. Duk dalili Allah ke kawo akan shi ne Allah. Shi ya kaɗaita da amfanarwa, shi ya kaɗaita da cutarwa. Komai gudanan komai na hannun shi ne.
Yasa kake ji ake cewa an saukar da wahayin Alkur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin shekaru 23, amma shekara 13 na farko an kwashe ne ana karantar da mutane tauhidi. To abin da ake karanta musu kenan, waye Allah, waye Allah, yaya sha'anin Allah yake, yaya ya kamata bawa ya mu'amalanci Allah. Daga lokacin da bawa ya san Allah, to ya tsallake tudun mun tsira. Daga lokacin da bawa ya san waye Allah. Amma duk lokacin da baka san Allah ba, a bayan Allah za su baka wahala. Eh, Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun al qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara. Allah ya ce ba zai yiwu ga rana ta riski wata ba, wani abu ya haɗa su su yi bracket. Allah ce ba zai yi ba, wannan sai ranar alkiyama yake faruwa. Wa jumi'a shamsu wal qamar, za a haɗa rana da wata, nan kuma aikin su ya kare. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala laylu sabiqun nahar. Allah ya ce kuma dare ba zai taba wuce iri ba. Ana cikin wuni, dare ya zo ya ce a'a, bai yadda ba, shi zai. Allah ya ce haka ba zai faru ba, domin na dora su a tsari. Allah ya ce kuma tsarin su ke. Wala lailu sabiqun nahar, dare Allah ce ba zai yi rige-rige har ya wuce ini, ya shige ini ba. Dare ya yi dare, lokacin ini, dare ya sake zuwa ya ce ini ba zai bayyana ba. Allah ce shi ma ba zai yi ba, saboda tsari ne na Allah. Wa kullun fi falakin yasbahun. Allah ce kowane ɗaya daga cikinsu, Allah ce yana gudana ne a falakin da Allah ya ɗora su a kai. Kowa yana aikinsa, rana tana aikinta, wata yana aikinsa, taurari suna aikinsu. Wa kullum, ay kullu wahidin minhum, Allah ce fi falakin yasbahun, duka suna falakin da Allah ya saka su, a nan suke gudanar da al'amuransu. Kuma duka Allah ya sa su ne su yi wannan gudana domin amfanin bayi, domin amfanin bayi. To Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Wa ayatan lahum, Allah ya ce kuma har yanzu aya ga bayi wadda ke nuna musu Allah shine Allah, Allah shine abin riƙewa. Anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun, ai anna hamalna aba'ahum fil fulkil mashhun. Allah ce ni na ɗauki ubanninsu a cikin jirgin ruwan da aka mishi lodi, Allah ce na tseratar da su. Shine jirgin Annabi Nuhu. Za a kashe duniya, Allah ya yi fushi, ya ce ma Annabi Nuhu, to fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn.
فاسلك فيها من حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Allah ya ce hatta idza jaa amruna, lokacin da al'amarin ya zo, ba ruwan tufana ba, wa fara tanur, murhu ya fara bubbugar da ruwa. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn. Allah ya ce sai muka ce ka ɗauki kowane jinsi biyu ka sa shi a cikin jirgin ruwa. Ko rago ka gani, ubansa rago wancan ne tsallake aka aike shi. Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn. Allah ya ce ka shigar da duk wani jinsi guda biyu a ciki. Wa man aman, duk wanda ya imani ya zo ya shiga. Rago a haɗa shi da tinkiya a sasu. Sauran raguna Allah ce su yi haƙuri. Akuya ita ma a haɗa ta da taurenta a sa su. Saniya mace da namiji, raƙumi mace da namiji, dukkan wani jinsi da ke gudana na dabbobi Allah ce a ɗauki bibbiyu, saboda duk abin da ya rage a bayan ƙasa zai tafi. Allah ce to wannan ma aya ce. Allah ce mu muka ƙetarar da ku, mu muka tseratas da ku. Ka san a ƙa'ida ta Allah, in ya ma ubanka abu ya maka ne.
Duk da kake ji a Qur'ani ake ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, kad anjaynakum, mun tseratar da ku. Qur'ani na magana da waɗanda suke raye, ga su ga annabi a raye ne, amma tseratarwan tun na can zamanin Fir'auna ne, ubannin su aka tseratar. To amma Allah sai ce na muku. Duk inda ka jance ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'ila, Qur'ani zai magana da wanda suka mutu ne? Ina da wanda suke raye ne. Kad anjaynakum, Allah ce mun tseratar da ku, wa wa'adnakum, mun muku alƙawari. To duk alƙawarin amma iyayensu da kakanninsu ne wanda suka yi rayuwa da su Annabi Musa. Jama'a mun fahimta? Allah ayya maka da babanka bai faɗa sarilo bai mutu ba. To an taimake ku duka yayansa. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Saboda haka duk ƴaƴanka dole su yi godiya ma Allah saboda abin da Allah ya maka na gata. Abin da Allah ya maka na gata. To Allah ya ce wa ayatul lahum, wa ayatul lahum. Allah ya ce kuma aya ce ga bayi, anna hamalna dhurriyyatahum, mun ɗauke iyayensu, mun kwashe su fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa da ya lodi. Allah ya ce muka tseratar da su tufa na baki ɗaya. Inna lamma tagal ma'u.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Allah ya ce inna lamma tagal ma'u, lallai lokacin da ruwa ya wuce gona da iri, ya wuce haddi, ya dawo ruwan ambaliya, hamalnakum fil jariya. Allah ce sai na kwashe ku a jirgin ruwa. To mu da Qur'ani ke magana mu aka kwasa? Iyayenmu da kakanninmu aka kwasa. To tunda an kwashe kakanka, Allah ce an kwashe ka. Jama'a mun fahimta? Inna lamma tagal ma'u, Allah ya ce lokacin da ruwa ya ƙetare haddi, hamalnakum, sai muka kwashe ku fil jariya a jirgin ruwa. Mu da Qur'ani ke magana da mu, ai ba mu aka kwashe ba, iyayenmu da kakanninmu na can can aka kwashe. To amma dai tun da sanadiyar kwashe sun muwa muka sha, to shikenan ai mun sha. Da Annabi Adamu ya fito daga aljanna ba duk da mu ya fito ba, duk da mu ya fito. Da yanzu muna can muna ta shagali. To Allah ya sa za mu koma cikin aminci. Allah ya sa za mu koma cikin aminci. Wannan hikima ce ta Allah. Haka Allah ya tsara. Haka annabi Adam ya gaya ma Annabi Musa. Ya ce mishi karka zarge ni da abin da Allah ya kaddara haka zai faru. Dama Allah ya hukunta za mu zo duniya mu gudanar da rayuwar mu akai. A jarrabe mu wa zai bi waye ba zai bi ba. Jarraba ce, jarraba ce. Wannan yawo da kaga ake a duniya, a je kasuwa a dawo, jarraba ce. Gaula shine zai kare a banza. Wanda ya san me yake yi, wa'annan zirga-zirgan ƙoƙari yake tanadi ta yaya zai koma makoma. Gidan zama ne? A'a. Amin. Wa ayatul lahum, Allah ya ce aya ce gare su, anna hamalna zurriyatahum, Allah ya ce mun kwashi zurriyarsu, ma'ana iyayensu, fil fulkil mashhun, Allah ya ce a cikin jirgin ruwa da aka yi lodi. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, Allah ya ce kuma sai muka halitta musu min mithlihi, kwatankwacin sa shi jirgin ruwan, ma yarkabun, wanda za su ci gaba da hawa nan gaba, inji Allah. Wancan ba an ya kwashe bayi ba, to wa khalaqna lahum min mithlihi, bayi Allah ce sai muka halitta musu kwatankwacin sa. Waɗansu malamai suka ce wa khalaqna lahum min mithlihi, jiragen ruwa da Allah ya ba mu ya hore su gudana a cikin kogi da cikin teku. Wa khalaqna lahum min mithlihi, waɗansu malamai suka ce min mislihi, raƙuma da dawakai da Allah ya hore mana. Duka dai abin hawa ne. Wannan a haushi akan tudu, wancan a haushi a jirgin ruwa. Allah ce to duka ne na hore muku su. Ka san duka horewa ne na Allah, horewa ne na Allah. Shi yasa Allah a Qur'ani ya ce in kawo abin hawa ka jinjina ma Allah. Allah ya ce horewa ne. Na'am.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Dukkan dabbobin da Allah ya halitta ce litastawu ala zuhuri, don ku dinga daidaituwa akan bayansa. Thumma tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi. Allah ce duk lokacin da ka daidaita akan kekenka, ka daidaita akan mashin ɗinka, ka daidaita a motarka, akan jakinka, akan dokinka ko akan raƙuminka, Thumma tazkuru ni'mata rabbikum. Allah ya ce ku tuna ni'imata. Eh, Allah ya ce ku tuna ni'imata. Wata ƙulu, Allah ya ce kuma idan kun hau bayan abin kun zauna ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga wadda ya hore mana wannan abin hawan, wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba masu iya sarrafa shi ba ne in ba dun horewan Allah ba. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, in ba dun horewan Allah ba zai sarrafu ne? Ba zai sarrafu ba. Horewa ce ta Allah. Idan ka lura da abin hawa akwai horewa ta Allah. Kaga doki yana da wahala ka samu abin da yake dabba mai ƙarfin doki. Inda za a ɗaure doki da igiya, kattin da za su iya riƙe shi su hana shi tafiya ba ƙaramin adadi ba ne. Amma Allah da ya hore shi sai a sami shi linzami, yaro ɗan shekara 10 sai ya haure sarrafa shi. Raƙumi idan ya rikice sai dai ku harbe shi, sai dai ku harbe shi. Ka kalli bujimi, ka kalli fiskar bujimi, in ba dun horewan Allah ba kai sa'an ka kama shi ka yanka shi. Horewa ce ta Allah. Yau sai ka samu a cikin garin nan an yanka bujumaye 50, in ba dun horewan Allah ba akwai wadda ya isa ya tinkare shi ce zai kama shi. To idan an ce ku je ku kamo shanu, sai ka ga masu kamowan daga su sai igiya, saboda yadda Allah ya hore a kama shi. Ka tafi da igiyan ka kamo zaki ba. Ka tafi da igiyan ka kamo zaki ba. Allah ya ce na hore shi. Horewa shine a sauwaƙe abu, a sa yayi biyayya ma abin da ake so yi. Allah ya ce horewa ne, horewa ne. Yadda muke da basiranmu da Allah ya mana hankali da natsuwa, idan da Allah ya sa mu shanu su ma tunani irin namu, da su iya zanga-zanga a daina yanka su. Ran da za su yi zanga-zanga akwai mai fita ofis? Ba mai fita. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Horewa ne, saboda ku iya sarrafa shin Allah sai ya cire mishi duk wata kuwa da zai iya tashin hankali ko ya rigima. Shi yasa duk abin da Allah ya hore maka shi, karka cuce shi, karka cuce shi.
Allahu Akbar.
Don wani masinjanka ne, karka cuce shi.
Na'am.
Don wata mata tana wanke-wanke a gidanka, karka cutar da ita. Ka san fa wanke-wanken nan da kaga ana yi, mai ƙoƙari shine zai ba wa matar 2,000 a wata, 2,000 a wata. Amma wata dattijiyar sai ka samu watan ta 3 ba a biya ta ba. Inda Allah ya ga dama da uwarka ne ya wanke wanken, ko ba zai yiwu ba?
Allah ya saka.
Kar don Allah ya hore wani a ƙasanka ya maka hidima, wannan ta baka dama ka cuce shi. Wani har yanzu bai bar cutar masinjansa. Albashin da masinjan ke ɗauka ba zai ɗauki ɗawainiyansa da 'ya'yansa ya biya mishi kuɗin haya ba. Kuɗin makarantar 'ya'yan yallaɓoi ya yi abin da masinjan ke ci da 'ya'yansa gaba ɗaya, amma duk da kuma sai ya cuci masinjan. Kar ka yi haka. Kar ka yi amfani da wata dama da Allah ya maka a rayuwa ka cuci na ƙasa da kai. Ko ƙaninka da kake je yake ce maka yaya, inda Allah ya ga dama da shi ne yayan, ko ba zai yi ba? To kar haka kawai don zalunci ka kama shi ka yi ta casa shi. A inda Allah ya ga dama da shi ne yayan. Kar ka cuci matarka, ka zo ka zazzage ta, ka gaya mata abin da aka gaya mata, sai ka ta shiga ɗaki tana kuka. Idan da ita ma Allah ya mata ƙarfi da buɗe ido irin naka, zaman auren zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To kar ka yi amfani don kai ne mai gida duk hakkinta ka tauye mata. Ka san da yawa suna aure ne amma ba su san yaya tsarin zaman aure ke ba. Haka ne. Baban Ahmad, yadda za ka ce yau a yi kaza, gobe ita ma ka ce mata a yi me za a yi. Haka ake. Ka san wani gidansa duk abincin da kaga an ci a gidan, abin da ya ga dama ne ake ci. Ita ba ta da zaɓi, ya mata oho, bai mata ba oho. Ba matarka ba, 'ya'yan gida yau idan aka yi abinci gobe sai ka kira ɗaya daga cikin yaran, sai ka ce mishi wane yau mai da'a da rana, sai.
Ya ce baba dan wake, sai ku yi haƙuri a ci dan wake. Yadda ka ci dan waken nan ba shi kake so ba malam, haka kai ma ake abincin gidan da yawa yaran su ma ba shi ya musu ba. Wannan shine kyautata zamantakewa. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su da kyautatawa. Yadda zaka ce ayi miyan kaza, ayi kaza, ita ma sai ka ce ranki da yau ke ma me kike so a siyo? Sai ta ce ayi dambu, kai ma sai ka taba ka ji dambu. Haka ake zama. Malaman musulunci suka ce har lemo da ka gani malam wannan na kwalba, ba kawai zaka je ka ɗebo coca cola ko Mirinda ba ne, sai ka ce me kike so? Sai ta ce Mirinda nake so. Wannan ke me kike so? Ta ce Pepsi nake so. Wannan ba za ka je ka ɗebo musu, a'a, baka yi laifi ba, amma dai baka kyautata zamantakewa, baka nuna ita ma mutum bace ba. Ka san waɗansu kawai sun mai da matansu tamkar bayi, kawai karɓan umarni kawai, in ya ga dama eh, in ya ga dama a'a. Eh, murdiya kawai a'a. Eh, ita ma tana da hakkokinta na zamantakewa. Wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Allah ya ce su ma mata suna da kwatankwacin abin da aka ce su muku na kyautatawa. Irin abin da ka ji an ce ta kyautata maka, to irin abun kai ma Allah ya ce ka kyautata mata. Jama'a kun ji? Wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Su ma mata suna da kwatankwacin abin da aka ce su kyautata muku. Duk abin da kaji an ce mace ta yi wa miji, to miji ma ya yi wa mata. Ka san wani yana so ya ga matarsa fes fes, amma shi kuma kazami. A to bai ba ta hakkinta ba. Wani kuma haka za a je a karɓo wanki set ya kai guda 20, sai a zo a ajiye. In zai tafi ofis sai ya saka. Duk 'yan matan ofis da suke aiki tare su za su ga kwalliyar, yana dawowa gida sai ya cire ya sa jallabiya. Wannan wauta ne wannan. Haka ne, in zai tafi kasuwa zai sa hularsa mai kwalba, ya sa rigansa komai daidai, to yana sawa kuma sai ya ce musu sai na dawo, sai su mishi addu'a, sai ya tafi kasuwa, customers ɗin duk da su kalli kwalliyar, yana dawowa gida sai ya cire ya sa jallabiya mai guntun hannu. Jama'a ana yi ko ba a yi? Ana yi. Kuskure ne, bai kamata musulmi ya zama haka ba. Bai kamata musulmi ya zama haka ba. Ka je ka karya hularka ta suna da kwatankwacin abin da aka ce su kyautata muku. Duk abin da ka ji an ce mace ta yi wa miji, to miji ma ya yi wa mata. Ka san wani yana so ya ga matarsa fes fes, amma shi kuma kazami. A to bai ba ta hakkinta ba. Wani kuma haka za a je a karɓo wanki set ya kai guda 20, sai a zo a ajiye. In zai tafi ofis sai ya saka. Duk 'yan matan ofis da suke aiki tare su za su ga kwalliyar, yana dawowa gida sai ya cire ya sa jallabiya. Wannan wauta ne wannan. Haka ne, in zai tafi kasuwa zai sa hularsa mai kwalba, ya sa rigansa komai daidai, to yana sawa kuma sai ya ce musu sai na dawo, sai su mishi addu'a, sai ya tafi kasuwa, customers ɗin duk da su kalli kwalliyar, yana dawowa gida sai ya cire ya sa jallabiya mai guntun hannu. Jama'a ana yi ko ba a yi? Ana yi. Kuskure ne, bai kamata musulmi ya zama haka ba. Bai kamata musulmi ya zama haka ba. Ka je ka karya hularka, ta ɗauki guga, ta ce malam za ka je wani guri, ka ce a hira kawai da mu. Ya ka ce hira kawai da. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Allah ya ce mun halitta wa bayi kwatankwacin wannan jirgin ruwa ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wadda za su dinga hawa. Wa inna sha Allah ce in mun so nugriquhum, Allah ce sai mu nutsar da su a cikin ruwa. Bayan an shiga jirgin ruwa ana gudana, Allah ce in mun so sai mu nutsar da shi. Lodin da jirgin ruwa zai yi na mutane da kaya, in ba horewa ta Allah ba, ai ba zai iya zama a bayan ruwa ba. Lodin da jirgin ruwa zai yi na mutane da kaya, idan ba dun horewa na Allah ba, ai jirgin ruwa ba zai tsaya a bayan ruwa.
Allah ya ce wa inna sha, in mun so, nugrikuhum, Allah ya ce sai mu nutsar da su, fala sarikha lahum, Allah ya ce sai ya zama ba su da wani maceci da zai cece su. Fala sarikha lahum bi ma'ana fala mugisa lahum, ba su da maceci. Wala hum yunqadun, Allah ya ce kuma ba za a iya tsamar da su daga cikin wannan halaka da suka fada ba. Allah ya ce to amma ni na hore jirgin ruwa ya gudana akan ruwa, Allah ya ce kuma ni ne mai tsamar da ku a halin da kuka samu kanku na kakani kai. To Allah ya samu dace. Allah ya ce illa rahmatan minna, jin kai ne kawai daga wajen muka bar jirgin ruwa ke gudana a bayan ruwa. Ba mun karanta a baya ba? Litabtagu min fadli, Allah ya ce domin ku nema daga falalan Allah, ku nema daga falalan Allah. Allah ya ce to ba wani abu yasa muka hore jirgin ruwa ya dinga gudana a bayan ruwa ba. Allah ce illa rahmatan minna, Allah ce sai rahama daga gare, jin kai da tausayi. Allah ya ce wa mata'an ilahiyin, da kuma jin daɗi zuwa wani ƙayyadadden lokaci. Wa mata'an ilahiyin shine zuwa ƙarshen rayuwa. Kuma ka tashi ka nemi abinci, ka nemi rayuwa domin ka samu ƙarfin bauta ma Allah. Allah ya ce kai ma kafin lokacin ka ya cika, in lokaci ya cika ai kuma tafiya ta yi tafiya. To Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina malam Ibrahim, ka bar tambayoyin kan ko suna da muhimmanci.
Ɗaya ne kawai ke magana kan ruwan tufani wannan da kuma lokacin Annabi Musa.
Na ci bisu.
Na a farko akwai tafsir na Ramadan volume 1 na wannan shekarar ya fito na malam da ake samu insha Allah.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
So wannan yana tambaya ne akan malam da Allah ya dan bambance masa tsakanin tufana da yake na zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da kuma wanda Allah ya ambata na cikin ala ma'ana na kisan Annabi Musa tare da Fir'auna kan wajen wannan ayoyi guda 9 da kasu na.
Na'am. Na'am. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayat mufassalat. To lafazin tufana ba ya keɓanci na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ba ne. Idan an ce.